Ka kashe musu, ka musu kaza, ka musu kaza, misali in kai mai yin ne, to amma kuma baka isa ka ce su yi kaza ba. Wannan ma ba daidai ba ne. So ku sani cewa da muka haife su, to kuma an ce kuma mu taimaka musu. Sannan uwa uba, abin da ya shafi 'ya'ya mata. Allah Allah, ya ku yan uwana, duk wanda Allah ya jarabe shi da 'ya'ya mata, don Allah ya sa ido a kansu sosai, ya taimake su. Kuskure ƙarami za ka yi akan 'yarka mace, za a ji kunya, kuma za ta shuka maka tsiyar da wallahi tallahi ba za ka iya hawayenka ma kafewa zai yi. Duk uban da ya bar 'yarsa ya bata 'yanci, don yanzu muna lokaci ne na 'yanci. Abinda nake so in ce, daga cikin hakkin 'ya'yanku mata, ku ja su jikinku, ku kula da su, kuma ku ba su doka, kuma ku ɗora su akan abin da kuke so kafin ku aurar da su. Za a wayi gari ta zo tana hidima wani, kai ba ta yi maka ba, kai ta ƙi tafi umarninka, amma za ta je tafi umarnin wani. Abin da nake nufi a nan, sake da ake akan 'ya'ya mata ya yi yawa. Yanzu wanda Allah ya ba su dama, ya ba su iko, kaga mutum ya bar 'yarsa tana tuka mota duk inda ta ga dama tana zuwa. A irin wannan yanayi da muke ciki yana da haɗari wallahi. Ban ce fa haramu ne tuka mota ba, amma ka kula. Yarinya karama budurwa a bata mota mai tsada tana shiga duk inda ta ga dama, yana rage darajarta da kimanta, kuma za ta iya zuwa ta ɗauki duk wanda ta ga dama. Na yadda ka yi mata tarbiyya, amma ka rinka kula da canjin zamani, canjin yanayi. Yarinya karama ka sai mata waya ta 100,000 kaza, ba inda ba ta shiga ba ta dubawa. Akwai uban da ya kira ni yake ta tara mu 'ya'yansa 'yan mata gandan gandan katti, ya ce ga sunan malam, wallahi malam ana mu bacci suke ƙarfe 3. Ya ce dukkansu ba sa bacci da daddare, chatin kurin suke da samari. Ya ce kuma ni ubansu na sani, nayi nayi nayi. Na ce Alhaji, to ka ƙwace wayoyin mana. Shi fa ya je sai wayoyin, amma wallahi malam kwana suke ba za su sai sallah asubahi ba, sun fi ƙarfin uwansu, sun fi ƙarfin uban. Ka yi sakaci. Idan abu ya maka zafi, sai ka toshe hanyar. Suna kallon abin da bai kamata ba, ka je ka yanke wayar gaba ɗaya ta kallon, ka gutsure ta, ka ce in ga uban da zai ɗaura ta a gidan nan. Amma baka da fawa. Akwai 'ya'yan da samari suke da kuwa suke kawo a gidajensu, kuma uban bai isa yi magana ba, uwar ba ta isa yi magana ba. Ta je ta yi saurayi baka sani ba, matarsa ce ta haihu, kurin sai ya je ga kaya yi mili guda na 100,000 kaza a falon matarsa. Ya ce wannan daga ina? Sai matarsa ta fara, wallahi kaza kaza, ai saurayin wance. Ya ce ah, daman ta yi saurayi ne ban sani ba. Ashe malam sun yi nisa, tana zance da wani har ya je ya kashe mata 100,000 kaza. Ta ce an haifa mata, uwarta ta haihu, an haifa mata kanwa. Ya zo ya ga kayan, ya ce to wallahi sai an kwashe kayan nan tas daga gidan nan, ni ba za a gadon mun da kaskanci ba. Uwar tukun ya fara kai wa farmaki, ya ce ke waye baki ma dama ki ba ta dama ta je tana ganawa da samari yanzu, yarin da ko sakandare ba ta gama ba. Ashe ta yi nisa da soyayya, ya sai mata waya 100,000 kaza. Kana zaune a gida alhaji, wani yana sai wa yarka waya 100,000 kaza. Yau ƴaƴan wayoyin da suke riƙewa mu ma ba ma iya riƙewa. Yarinyar ka budurwa tana ɗauke da wayar 100,000 kaza, kai kuma kana riƙe da Nokia rakani kashi. Allah ya gyara halin mu, mu kula da su. Akwai wani abu ne, a yi haƙuri aka kalla, ina ga hakkin wannan ma sake haɗuwa nan gaba, saboda ni zan takura, ku za ku takura. Gaskiya abun yana da yawa. Matsalar abin da ya shafi wato barin 'ya'ya ɗin nan, sakewa 'ya'ya. Kun ga duk wannan terrorism ɗin nan da muke fama da shi, wallahi ina da dalilai da hujjoji da zan muku linkin ɗinsu da sakaci na iyaye. Wallahi duk 'ya'yan da suke bin mu suna kashe mu a titunan nan, suna kama mu, suna harbe mu, 'ya'yan wasu ne, kuma iyayensu suna nan an sani. Bal ma wasu iyayen suna murna 'ya'yan suna samun kuɗi suna taimaka musu. So wannan wani abu ne mai zaman kanshi a karam kalla. Ina muku fatan alkhairi. Ubangiji Allah ya azurta mu da bin iyayenmu, kuma ya sa 'ya'yanmu su bi mu. Barin dakata a nan, na san akwai 'yan tambayoyi da aka yi. Abin da na faɗa ne daidai, Allah shi ba mu lada. Wanda muka yi na kuskure ko tuntuɓen harshe, Allah ya yafe mana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kai abin da ake nufi tausasawa, taimakawa, farantawa, kankan da kai, rashin yi musu girman kai, rashin nuna cewa kai a sama kake ko da Allah ya baka girma. Malamai suka ce bai halatta ba babanka yana ƙasa kai kana sama. Kamar misali, Allah ya maka wani matsayi, kai kana kan kujerar, mahaifinka yana ƙasa, sai dai ka sauka ƙasa. Waqfid lahum janaha dhulli minar rahma. Akwai tausayi na ka nuna musu girman su. Sannan kuma daga cikin fassarar da suke ta yi, hatta wucewa gaba ko kai kafaɗa kafaɗa da shi, sai dai ka bi bayansa. Waqfid lahum janaha dhulli minar rahma, ka tausaya masa hatta wajen yi masa magana, wajen ainihin mu'amala da shi. Durƙuso al'ada ce, al'ada ce ta gaisuwa na Bahaushe. Wani ba ma durƙuson yake ba, wani kwanciya ma yake. Akwai kabilar da su flat ake yanzu a gaida mutum flat gaba ɗaya. So kullum idan addini ya zo da al'ada, to sai a duba yaya addini ya ce a yi wajen gaisuwa. Babban abin da shari'a ta shar'anta mana wajen gaisuwa ita ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Fassararsa amincin Allah ya tabbata gare ka ko ya tabbata gare ka da jin ƙayinsa. Babu wata kalma da zaka gaya wa mutum mai daɗi, mai matsayi a wajen Allah sama da wannan. So abin da aka ce assalamu alaikum wa rahmatullah, sai a shigo da gaisuwar al'ada: ina kwana, ina gajiya, ya himma, ya haƙuri, ya kuka ji, ya sauransu. Tsugunawa, naɗe wata gaba, sun koyar da ita, wannan aikin Allah ne. Shi yasa aka koya mana yin sallah: Allahu akbar, mu yi ruku'i, Allahu akbar, sami Allahu liman hamida. Wannan Allah ne ake masa, a naɗe, a sunkuya, a yi sujjada. Gurin da yafi ko ina daraja ka kafa shi a ƙasa, wannan na Allah ne. So shi gaisuwa wannan al'ada ce, amma abin da aka shar'anta mana mu ce da su assalamu alaikum, mu gaisa da su. Kuma musafaha ita ma tana da matsayinta. Malamai sun faɗa cewa ƙarami, babba zai fara miƙa wa ƙarami musafaha, amma na tarbiyya babba shi zai miƙa wa ƙarami ya ce gashi ka karɓa. Jama'a, al'ada ta hana mu mu rinka gaisawa da 'ya'yanmu, amma addini bai hana mu ba. Yanzu hadisi ya zo, Imamu Nawawi ya kawo shi Riyadus Salihin, sahihi ne hadisin. Duk wanda ya miƙa hannunsa fa suka yi musafaha da ɗan uwansa, kafin su rabu Allah ya gafarta musu zunubansu gaba ɗaya. Yanzu ka gina ɗanka akan tarbiyya na musulunci, akwai laifi dan ɗanka ka zo ka ce assalamu alaikum, assalamu alaikum, kun gaisa da 'ya'yanka, kun yi musafaha, akwai laifi? Babu laifi a musulunci, amma mu al'adar mu ba a yi. To idan ka saba wa al'ada kai musulunci, baka saba wa Allah ba. Mu gina 'ya'yanmu, ba laifi ba ne dan ka gaisa da 'ya'yanka, ba shi yake kawo ne wani ya saka kana gaisa da yara ƙanana. Yanzu muna da al'adar da abokin babanka ma ba za ka ba shi hannu ba, babban mutum ma sai dai a ce barka da yamma, ina gajiya, kana da to ka haramta masa ladan, ya haramta maka ladan. So wannan ayar ba ta da alaka da wancan. Ina fatan muna fahimta. Sahabbai suna da yaya ko? Manzo Allah yana da yaya, duk ba sun gaishe shi ba? Ba inda aka ruwaito wani ya je ya durkusa ya gaida wani. Al'ada ce. Mu ba ma wato mu ba mu mai da hankali akan dokar ta musulunci akan gaisuwar ba, sai muka mai da hankali akan al'ada. Amma abi a hankali dan Allah, abi a hankali, abi a hankali. Wanda Allah ya jarbe shi da iyayensa ba su gane ba, ya bi a hankali, ya bi sannu. Allah gane da mu.
Wannan mai tambaya ta uku, ko da yake malam ya amsa a cikin wannan tambayar da aka yi na biyu, shine ya yi magana akan shin zai iya gaida iyayensa a tsaye. Malam ina gani ya riga ya amsa wannan tambaya. Wannan mai tambaya kuma yana cewa a tsawon shekaru 20 ya yi da iyayensa suna zaune tare, shi yake ɗaukan ɗawainiyarsu, yake musu komai. To yanzu Allah ya jarabce shi da karayar arziki, sai ya kasance duk lokacin da yake neman, mahaifinsa ke neman abu a wurinsa, hankalinsa kan tashi saboda yakan gaggaya masa wa'ansu maganganu, kuma ba yi da ikon da zai iya yin abin da da yake musu. Saboda haka ya ce yana neman shawara ne a wurin malam, ya zai yi, don har hakan ya sa ya fara tunanin ya bar garin ya bar su saboda bakin ciki da suke sa shi a ciki duk lokacin da suka nemi abu a hannunsa.
To kaga irin wannan hukuncin bai yi ba ai. Ita rayuwa tana buƙatar bayani ne.
Da kana taimaka musu, kana faranta musu, ba gajiyawa ba ne. Ka je ka kora musu jawabi, ka ce Alhaji, baba, kasuwa ta canja, na samu matsalar arziki, abubuwa sun yi baya, kaza ba da shi, kaza ba da shi, samun da nake yi da yanzu ba na yi, so ku yi haƙuri, hidimar da nake muku da yanzu ba za a same ta ba, a yi haƙuri da abin da na ɗauka na bayar. Wallahi ba na hana ku ni ba na son ku ba ne, tunda da ina da shi ina yi muku. Kai musu bayani, sai babanka ya ƙi yadda, sai ka ci gaba da yi masa bayani, ka yi masa iya abin da kake da shi. In fushi zai yi, ransa zai ɓaci, ka yi ta bashi haƙuri, ka ci gaba da taimakonsa. Amma ka tattara ka bar gari ka bashi, wannan wace irin fatawa ce wannan? Kamar yanzu fa kai ne ɗanka da kai da ɗanka, a ce wata rana gajiya ta same ka, buƙata ta sa kana neman abu a gurin ɗanka, ya tattara ya gudu ya tafi ya barka. Haba malam, bai yi ba. Ka yi haƙuri ka ci gaba da taimako. Akwai wannan cases ɗin da yawa, kuma gaskiya I'm very sorry to say, wasu iyayen sai an yi haƙuri, ba su gane abubuwan wasu, wallahi ba su fahimta. Yanzu wani aiki yake, yana aikin custom ne da shi da abokinsa. Ya ce malam, muna gurin aiki ɗaya, an ɗauke mu aiki ɗaya tabbas. Shi wancan yana da ra'ayin karɓan ƙamama, duk wani abu na ƙazanta yana karɓa. Ni kuma malam na yi wa kaina alkawari duk kuɗin da yake ba halal ɗina ba ne ba zan karɓe su ba. To shi yana zuwa yana kashe wa iyayensa kuɗi, yana samun wannan kuɗaɗen, kuma ni na san ta inda yake samun kuɗin, kuɗin banza ne. Amma ni na yi alkawarin zan nemi halal in ciyar da nawa iyayen. To sai muka samu matsala tunda muna da makotaka, sai ake zagi na a gari, wani ya fi kula da iyayensa, ni bana kula da nawa iyayen. Malam, ya halatta in je in ci gaba da karɓar wannan kuɗin don in taimaki iyayena? Ya ce kuma ya samu matsala da iyayensa akan wannan, ba su gane karatun ba, sun ce ai aiki ɗaya kuke yi, wane ya yi wa kaza, wane ya kai babansa Makka, ya kai mamansa Makka, ya canja musu gida, ya sayo ubansa motar zuwa kaza, ya yi wa kaza, kai kuma kullum kana nan Ustaz a bushe a ƙeƙashe baka bayarwa. Ya ce duk bayanin da zai musu na yanayi na aiki ba sa gane su, ai wancan ma shi ma ai musulmi ne. Na ce kai ta haƙuri da su, kai ta musu iya abin da Allah ya hore ma, amma ba na baka fatawar ka je ka ci haram ka zo ka ciyar da iyayenka, ka ƙara yan wuta da yawa, ai bai kamata ba. Allah ya kiyaye mu. A bi su, ai haƙuri, na ce yan wuta ko? Kullu lahmin nabata bil harami fan naru aula bihi. Na faɗa ne dan a tsorata da cin haram, a tsoraci haram. Annabin rahama ya faɗa ce duk tsokar da ta gina da haram wuta ce za ta cinye ta. Ka ci da yawa ko kaɗan, amma a yi haƙuri. Allah ba mu ikon tuba.
Wannan mai tambayan yana cewa assalamu alaikum malam, shi ne bai tashi a ƙarƙashin mahaifiyarsa ba, ta dalilin Allah ya ƙaddara rabuwa tsakanin mahaifinsa da mahaifiyarsa, aka ɗauke shi aka miƙa shi wajen kakarsa, babar mahaifinsa, sai ya kasance a hannunta ya taso. Kuma tunda Allah ya ƙaddara rabuwan nan tsakanin mahaifiyarsa da mahaifinsa, ba ta ƙara waiwayansu ba, ko ƙila dan ba gari ɗaya suke ba. Sai ya kasance bayi da shakuwa tsakaninsa da mahaifiyarsa, har yakan yi tunani ma kamar ba ta ƙaunansu. Saboda haka a ba shi shawaran yadda zai yi ya shaƙu da mahaifiyarsa duk da ba ta garin da suke, so ɗaya ya taɓa samu ya je ya ganta.
To maganar ka shaƙu da ita, wannan wani abu ne mai wahala gaskiya. Lokaci ya yi nisa, shekarun sun yi yawa. Zai in ya ce shakuwa to zai wahala, in dai ba wuri ɗaya kuka zauna ba. In an ce shakuwa to an daɗe ana tare kuma ana kyautawa juna. Kuma yanzu magana ta gaskiya, shi da kansa a cikin fatawarsa ya ce sau ɗaya ya je ya gaishe ta. To ya za ku shaku ba ka zuwa ka gaishe ta? Kai da kanka ka faɗa sau ɗaya ka je ka gaishe ta. So a nan gurin kullum ɗan adam mai Allah ya baka tunani, akwai abin da za ka iya gyara shi ba sai ka tambayi wani ba. Yanzu wannan ka san akwai hakkin Allah a kanka nata, ka taimaka mata, ka faranta mata. Tunda Allah ya baka dama, duk abu na kyautatawa, ko mutum America yake za ka iya kyautata masa ai, ba wai don kuna ba kwa gari ɗaya ba. Duk abu na ihsani, lokacin sallah karama, lokacin babban sallah, ɗan sutura na sawa, Dan kuɗi na kashewa, dan kyautatawa, a je a gaishe ta, a faranta na kusa da ita, duk zaka iya yi kuma ka samu ladan Allah ya baka aljanna saboda wannan hidimar. So har yanzu kana da lokaci, ka ci gaba da kyautata mata. Ba mamaki ta tattaro kayanta ma ta ce bari ta dawo garin ɗanta. Idan har kana da dama, kana da iko, tana nesa, me yasa ba za ka ɗauko ta ka kawo ta gidanka ba, ko kuma ka kawo ta kusa da kai? Saboda shi ma matsalar ajiye iyaye a gida ɗaya shi ma yana da tasa damuwar. Sani ko wani ya tambaya aka ko na makamancin wannan. Yana da kyau mutum ya kula da iyayensa, ya taimaka masa, amma yana duba maslaha. Akwai uwar da in ka kawo ta, Allah kiyaye, sai ta baza maka gida. Allah ya ƙara mata lafiya da haƙuri. Amma wasu iyayen akwai matsala, suna da sa ido kuma suna da karɓan gulma a waje, sai ta kashe maka auren matarka. To ko baka ajiye ta a gidanka ba, sama mata wuri mai kyau ka kyautata mata, ka rinka zuwa ziyarar ta da kai da matanka da iyalinka da 'yan uwanka. Saboda ku yi haƙuri in ba ku kisar wani mutum da yake zaune da mahaifiyarsa a wuri guda saboda kyautatawa. Wallahi malam, aka ci rashin sa'a, matar uwar ba ta shiri da matarsa, kuma galiban in ba a ci sa'a ba ana samun matsalar rashin jituwa tsakanin matarka da mahaifiyarka, ko dai larurar mahaifiyar ko larurar ita matar taka ba ta da tarbiyya ko wani abu makamancin wannan, ko kuma kishi, suna baƙin kishi tsakaninsu wasu. Ita wannan mata abin nata ya wuce ƙa'ida, sai ta bari sai ya shiga gida ya kwanta, sai ta je har ɗakinsa yana tare da matarsa, sai ta ƙwanƙwasa ƙofa ta ce fito. Ba ta zuwa sai bayan ƙarfe 12:30, ƙarfe 1. Wallahi sai fito, fito, ina son zan aike ka ne. Yana gigin bacci zai taso. Ka san dan me take? Dan ta bakanta wa matar. Sai ta ce kananzir za ka sayo mu. Shi hajiya, yanzu ina za a samu kananzir ƙarfe 2? Akwai ranar da ɗan uwa ke gaya mu yake cewa akwai ranar da sai ta ce Coca Cola za ta sha. Hajiya, masu shagon nan ka je duk inda za ka nemo ka kawo. Haka take yi. To da abin ya yi muni malam, sai ta samu toci mai haske, sai ta je ta daga labulansa a window, wallahi sai ta haska shi. Ta so ke kuma munafuka kin je kin hana ki fitowa. Ma yasir ghair tayyib, ba daidai bane. Mahaifiyarsa ce, kaga abin da take masa. Ta je ta tashi shi yana tare da iyalinsa, kuma ta ce sai ya fito. In ya fito, in bai fito ba kuma ta ce matarsa ta hana shi fitowa. Akwai wanda bai isa shi kuma wannan, kun ga ɗazu na gaya muku wani ko, to akwai wanda kuma bai isa yi wa matarsa wani abu ba, wallahi sai mahaifiyarsa sai ta ba da izini. Malam, akwai mutanen da na san mutumin da matansa in za su fita unguwa, ubansa ya ce shi za a nemi izinin fita unguwa, shi za a nema. Da haka idan matarsa za ta je unguwa, automatically sai dai ta je gurin ubansa ta nema, ta ce tana so shi, shi yake cewa aje ko kar aje. ‘Ya'yansa gaba ɗaya shi uban ne yake sa suna. Za ka haifi ɗan amma uban zai sa suna. Wai duk irin karamcin nan da irin na gargajiya na waye. Unguwa idan za su je kaza, kuma idan matan suka masa laifi to bai isa ya musu faɗa ba, sai dai ya zo ya gaya uban ya ce sun yi kaza, shi kuma uban shi zai kira su ya yi musu faɗa. Duk akwai wannan ana aikata, amma wannan bai dace da shari'a ba. An shigar da son zuciya da ra'ayi. So dan uwana, ka kyautu ko yaya ka san yadda za ka yi ka kyautata wa iyayenka. Wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa. Dan uwana, ka kyautata wa iyayenka. Wa ma'rufa sahibuhuma fi dunya. So dan uwana, ka kyautata wa iyayenka. Wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa.